Wani ƙauye mai suna ƙauyen Gero. Ƙauye ne na Hausawa da kuma Fulani waɗanda suka shahara a fagen kiwon shanu da kuma noma. Da girmama dattijai, wannan yasa matasan ƙauyen suka zamto masu ladabi da kuma tsare mutuncinsu a duk inda suka tsinci kansu. Sai dai ba a rasa tsegume-tsegume da kuma yaɗa jita-jita a cikin ƙauyen. A nan ne ake ba da labarin Raliya, budurwa kyakkyawa mai kamun kai, da kuma saurayinta Ibrahim, matashi mai ladabi da biyayya. Raliya 'yar Fulani ce daga gidan Garɗo. Tun tana ƙaramarta take taimakawa mahaifiyarta ɓangaren ɗinki da kuma kiwon raguna har izuwa girmanta. Shi ko Ibrahim Bahaushe ne daga gidan Malam Sambo, wanda ya shahara a aikin noman shinkafa da kuma masara. Soyayyar Raliya da Ibrahim ta yi zurfi sosai, har manya da yara suna yabawa. Amma a cikin gari akwai wata matashiya mai suna Dada, wadda tun farko ta daɗe tana ƙaunar Ibrahim a ranta, tana ganin cewar Raliya ta ƙwace mata abin da take buri. Ranar da aka fara jita-jitar cewar Ibrahim na shirin neman auren Raliya, zuciyar Dada ta ƙoni sosai. Dada ta ƙudiri niyya a zuciyarta cewa za ta ƙullawa Raliya sharrin da idan Ibrahim ya ji, dole ma ya ce ya fasa aurenta. Haka kuwa aka yi. Dada ba ta tsaya a ko'ina ba sai a tsakiyar kasuwa. Ta tara matasa da yara. Tana cewa, "Na san akwai abokan Ibrahim a nan. To ku faɗa masa, na san Raliya, ƙawata ce, ta san ni, kuma ni ma na santa. Saboda haka an ce yana neman aurenta. To zan faɗa masa abin da bai sani ba. Tana da wani baƙon saurayi wanda ba ɗan garin nan ba. Baya zuwa gidan su Raliya, sai dai ita ta je su haɗa a bayan gari. Na sha kama su tare suna aikata aikin asha, amma sai ta ce na rufa mata asiri. Saboda haka ya yi taka tsantsan, ya yi bincike kafin ya fara neman aurenta. Ni dai na fita, na faɗi gaskiyata." Kafin ka ce me, magana ta bazu a cikin gari kamar gobara, musamman ma a wajen matan aure da matasa masu son jin labari mai zafi. Ranar kasuwa ana ta maganganu, tsofi, mata da maza suka tara Ibrahim suna tambayarsa, wai dama Raliya mutuniyar banza ce? Ibrahim ya kada baki ya ce musu, "Wallahi ban taɓa sanin da wannan labarin ba, ni ma yanzu nake ji." Malam Madu daga cikin dattawan ya buɗi baki ya ce, "In ku haka ne, to gaskiya ka haƙura da neman auren Raliya, domin ko da an yi auren ma za ta ci amanarka." Ibrahim yaro ne mai tunani da nasibi da hangen nesa, ya ce, "Baba, zan yi bincike domin na tabbatar da gaskiya kafin na yanke hukunci." Da fitowar Raliya daga gida ta haɗa ido da Ibrahim, sai ta fashe da kuka. Ibrahim ya buɗi baki ya ce, "Ni na zo wajenki ne domin ki faɗa min haƙiƙanin gaskiya akan wannan jita-jitar da take ta yawo a ƙauyen nan."